Kai mawadaci ba ne, saboda ka zo lokacin da Allah ya buɗe duniyar na wannan layi, duk kuɗin mutum, ko sahabban manzo Allah ne, Abdurrahman ibn Auf, irin Sayyidina Usman, za su je hajji da iyakar su dole iyakar su rabu. Za su taso tun daga Madina su zo har Makka. Mu ko muka je muna sauka tun da mu hau jirgin sama mu je Madina. Ba za mu hau wata ba, inda ka je ka ji a ka shaƙi da dala, sai ka hau jirgin sama a duka wuce. To saboda haka taskar ne Allah ya buɗe da duniya, to dole kowa sai ya samu wannan rabon, dole kowa sai ya samu wannan rabon. Masu kuɗi da irin nasu, kai da ba kuɗin, ƙarfin abin da ke fitowa, kowa da abin da zai samu, kowa da irin abin da zai samu. To haka duniya take. To saboda haka ba wai wani abu ne wanda yake ba kuma. Saboda haka daren Lailatul Qadr dama akwai ta, amma darajar ta ya ƙaru ne, ya ta ci daren Lailatul Qadr saboda saukar da Alƙur'ani da aka yi a daren. Saboda haka shi yasa darajar ta cira. Yadda daren 12 ga Rabiul Awwal darajar sa ya cira saboda haifo manzo Allah a cikin wannan daren. Shikenan, yadda garin Makka ta cira saboda saukar da Alƙur'ani da Ka'aba da ke, darajar Madina ya cira saboda manzon Allah na cikin sa da sahabbansa. Kowane irin abu yana samun daraja dangane da abin da ya faru a cikin sa. Shi wuri da ya faru a wuri, lokaci da aka yi a lokaci. Ai da akwai juma'a tun kafin zuwan addinin Musulunci, akwai juma'a. Amma yanzu fa da manzo Allah ya zo, ya samu darajar da sauran juma'a da suke baya ba su samu ba, kamar yadda na ba misali haka yake. Saboda haka shi Annabi Isa a daren da ta kadar aka ɗauke shi da Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis. Wala hu 33 sanatan, yana da shekara 33. Amma wani magana a wani kauli wasu ce shekara 120. Wa ashat ummuhu, mahaifiyarsa ta rayu bayansa, ba da hu sittu sinina, ta ƙara shekara 6 bayan ya tafi tarsu. Warawar Shehari, Buhari da Muslim sun rawaito hadisi, wani hadisi, annahu yanzu, wato zai sauka shi Isa, qurba sa'ati, kusa da tashi alƙiyama, wa yahkumu, in ya zo kuma zai yi hukunci ne bi shari'ati nabiyina, a matsayin wato wali zai zo a cikin, zai yi addinin Annabi Muhammad. Wa yaqtulu Dajjal, zai kashe Dujjal, wani binzira, zai kashe alade, wa yusuru saliba, cross da suke sa wato zai faffasa su, wa jizyata kuma, an gane ko? Sannan wato an gane sai da musu jizya, zai sanar da jizya, zai kashe Kiristanci baki ɗaya. Muslim ya ce annahu yamkusu, zai zauna bayan ya dawo 7 sinina sannan ya mutu, wato shekara 7 sannan ya mutu. Wa fi hadisi, a wani hadisi inda Abi Dawud, inda wanda aka rubuto za Abu Dawud Ɗayalisi, mutumin ba Ɗayalisi, ya ce a ba shekara 7 zai ba, 40 sanata, zai shekara 40. Wa yutawaffa, sai ya mutu, wa yusalli shi a mishi sallah. Ya kami yana yiwuwa annal murada majmu'u wato lubsi, an haɗa cewa da an ce zai yi nawa ne? An ce ya tafiya da 33, aka ce ya dawo zai na bakwai, in ka haɗa nawa? 40 kenan. To ba da ya ce to tayu ai wannan 40 ɗin shi ake nufi, ba wani ya dawo zai yi 40 ba ne. Abubuwa wanda suka zama na tarihi su da ba sa rabuwa da irin wannan saɓani, inda abin da ake nema a tabbatar an yi abin kawai, an gane ko? To wannan saɓanin ba a rasa shi. Majmu'ul lubsi shi ne zaman da zai duka shekara 40 ne, wato a rayuwarsa kwata-kwata, fil ardi, a bayan ƙasa, ka gani ko? Qabla rabbi, kafin a ɗauke shi yana da 33, ba da bayan ya dawo yana da bakwai, 40 kenan. Zalikal mazkuru min amri Isa. Allah ya ce ba ki sallallahu alaihi wasallam, mu al'umma annabi, wannan abin duk da aka gaya mana, aka bisa taro da tarihin Annabi Isa, na turu muna karanta maka ne, na usuhu alaika ya Muhammad, muna karanta maka ne min al-ayat, da daga ayoyi, har min al-hadi, an gane ko? Yuna turu wa amiluhu fi zalika min ma'anar ishara wa zikr al-hakim. Muna karanta maka tarihin Annabi Isa ne da kuma magana wanda ya zo a cikin Alqur'ani al-muhkam, wanda yake kyautatacce, ya Alqur'ani shi ne Alqur'ani. Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Shi Annabi Isa misalinsa misalin wato Annabi Adam ne, misalin Annabi Adam.